To ni ai ni shi ne yake ban mamaki wallahi. Kai kana gaban yallaɓan ma neman bacci kake yi?
Yo, ai abin ne ni na ga raina ne na ga yana sosuwa. Saboda abu ne a ciki na nake son amayar. Yanda tsofaffin nan suka taso suke kowa fafur yake, wannan ya zo, wannan ya zo yana cewa shi ma sai ya yi sarauta.
To amma ai ba nuna ba saboda Allah ya nuna kamar bai bacci.
Ai ka san kowa da irin nasa tunanin. Shi da wai ka ji ai sosuwar ran nasa kenan a ganin bacci.
Shi ne.
To shi wanda duk muke abun a kansa yanzu ranka ya daɗe shi kan ba damuwa ba.
Haka za ka ce.
To yanzu yallaɓai saboda Allah tsofaffin ne yanzu aka zira ido in ba tsiya za su yi mana ba shege ne.
Kaji?
Ai ka san tsoron da nake ji? An ce fa wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi.
Eh.
Mutanen nan
Baccin wofi.
Yawa yawa.
Mu ba wani bacci da muka yi ranka daɗe. Idan mu biyu.
Ƙwarai kuma za wai.
Eh?
Ni da
Yanzu Galadima tun da ya soko kai.
mu ma da
Yanzu dan manzon Allah wannan al'amarin ya dace dan Allah.
to ni
Ina ba?
ina.
fa shi
Dan Allah ne shi wannan abu ya dace.
Ina, ina.
to ni ka ga shi fa shi a gaskiya. Saboda ka ga shirinsa da nawa ba ɗaya ba ne.
Kuma ni bayan wannan kaga
To wallahi sarauta mulki na Allah ne ranka yi.
Wannan haka.
Kuma duk mutumin da yake ƙasar nan ya san sarauta ka gaje ta nesa ba kusa ba.
a sosai kuwa, sosai a sosai.
Yo kakanka ma yayi kafin Allah ya ji kare mala.
Kuma Allah ya gafarta ma.
Kai to kuma
Yanda duk manyan garin nan suke ƙaunar wannan ɗan taliki tun kafin ma malam ya rasu suke cewa insha Allah in dai wannan rashin lafiyar ba ta tashi ba ce, to insha Allah wannan shine zai sarauta.
Wato ni nake abin da nake hangowa kai baka hango ba. Ɗaya ne amma ba wai dan gaban mai faɗi ba ne. Kaga Galadima akwai abin hannun yana da kuɗi ba.
eh yana da kuɗi.
Ɗaya ke.
Yana da kuɗi.
A yana da kuɗi.
To kuma kaga ba shi kaɗai ba ne ba. Ga wannan mutumin nasa.
Wannan su duk Allah ne yake da shi.
Waiwa
Ni duk ba ku hangen abin da nake hange.
Wai mai na kogi.
To ka gani shi ma yana
Me yake da shi duk Allah?
wannan ɗan matan murin?
Kuma Galadima na gaya muku mulkin nan na Allah ne ranka ne.
Gaskiya ne, amma shiga malaman da yake shi ne.
To shiga malamai, to shi ke ya shiga malamai. Idan Allah ya tsaya sai ya ƙari du'a ya roƙon kuma Allah ya karɓi roƙon ya zo ya danƙa ma sarauta.
Du'ayin mu ba ya fi na wani malamin ba ma? Gaba ɗaya kenan.
Mu yanzu an ma sarauta ai mu ma fi jin daɗi.
A gaskiya ne hakika.
A ba ranka ya muna zaune malam irin wannan riguna ma tun yanzu kafin abin ya kama maya maya saboda
wancan daka.
To ka gani ba?
Allah.
Ka gani? Eh?
To kenan.
A kawai mu tsaya wani abin nan.
Haba malam.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin shi ne kawai.
Dan albarka ai dan manzon Allah ranka ya daɗe gaban ka da faɗuwa.
Alhamdulillah.
Wai mai na koyi ni wallahi ba na jin tasa.
Wannan ko a ɗarmani ina yi in dai shi ne.
Hu wallahi tun ya zama abin ya kiɗa mata.
Ka san shi baya ganin cewa shi ne yake yi shi ma in yayi samu.
Haba. Salamu alaikum. Amu ayyadaka Allah.
Amin wala. Allah ka gafarta.
Allah gafarta masa.
Allah ya gata malam. La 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 kamar
Allah ka gafarta.
Allah ya karɓa aiki mana.
aka raba kallahu.
Allah ka gafarta.
Allah ya gata malam, barka da isuwa. Barka da ya gida, ya jama'a, bi iyali lafiya, ya karatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lafiya Allah. Alhamdulillah.
Barka da lafiya lau.
Almajiran lafiya lau. Madalla kuna nan kusa da yalla bai ba.
Ah, gwamnati ba inda ya yi.
Ai gwamnati ba ta son kuɗi sai a insha Allah wannan yayi.
In Allah ya ja. Ai a ba daga bakin ku za mu ji abun ba, Allah ya gata mana.
Komai na tafiya daidai ko? A alhamdulillah.
To ya kamata mu daga ma tunda kaga ya zo gurin.
To sai kun dawo kenan.
To sai
To ya ga shi za mu dawo ranka ne.
An jima kaɗan, don ai ina jin ba daɗewa ba.
To shi kenan. Allah ya gata mana.
to ba Allah.
Shi kenan.
To ta lafiya. Mun ba ku lafiya.
Yawa sannu.
Madalla. Mun ba ku lafiya.
Ya gafarta malam. Barka da yamma.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Ka matso wa malam.
Ai abun ne.
Allah sarki.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Ya gida lafiya ko?
Allah ga lafiya ƙalau wallahi.
Komai yana nan yana tafiya daidai.
Komai alhamdulillah.
Wato abin da ya kawo shi ne ina so in tabbatar maka da cewa kada wani abu ya ɗaga maka hankali. Sarautar nan insha Allah kai za a ba. Kada wani abu ya ɗaga maka hankali. Duk wasu surutuka da za ka ji ana yi, kar ka damu. Kar ka damu. Insha Allah kai za a naɗa. In Allah ya yarda.
Wallahi ai dama yanzu ma maganar da ka same mu na yi kenan.
Eh,
Dan hakika ni hankali na ya tashi musamman ga shi Galadima.
game da
Ka san Galadima fa ba a zaune yake ba.
ni ɗin nan ni ne na gaya maka nake. Ni ɗin nan ni ne nake kar ka damu, babu wani abu da zai faru. Ai ni na gaya maka wannan.
Wallahi na ɗauka ne kuma malam sosai.
Kar ka damu, ba ni ne zo na gaya maka ba.
Na ɗauka ne. Gaskiya ne.
Wallahi kar ka damu. Insha Allah sarki ma ka riga ka gama kai.
Allahumma amin. Allah ya sa.
Kar wani abu ya ɗaga maka hankali. Kuma duk abin da za a zo a gaya maka, wallahi ka ji shi kamar baka ji ba. Babu wani wanda zai sarki a nan garin sai kai, ni ɗin nan ne na gaya maka. To me amfanin mu muna nan wannan ba a yi maka wannan sarautar ba?
Akbar. Gaskiya babu.
Me amfani?
Ai gaskiya ne hakika. Kuma wannan abu Allah ya tabbatar da shi.
Ai kar wani abu. Insha Allah.
Allah ya kuma ya kare mu daga sharrin maƙiyanmu.
Yadda muka zauna da iyayenka lafiya.
Na.
Ai in ban yi wannan ai sai ma a tuhume mu.
Gaskiya ne.
Ai wallahi tallahi kamar yadda na gaya maka, babu wanda zai sarki a nan garin sai kai.
Allah ya sa.
Insha Allah.
Allah ya sa.
Insha Allah abin da ya kawo ni kenan.
Allah ya tabbatar da alheri. Madalla, na gode.
Yawwa, yanzu zan koma gida saboda almajirai suna nan suna jira na.
To, bara in ɗan taka ma.
Madalla.